Zan je nan ne.
Miƙo min wayar da na siyo maka.
Na?
Eh.
In miƙo wayar da kika siya?
Ka bani wayar da na siyo maka. Ka fita daga gidan nan, ba na son kowa ne dan ya ƙara ido biyu da kai.
Eh?
Ka fita na ce!
Hajiya.
Ba na son kowa ya ƙara ido biyu da kai, ka fita a cikin gidan nan na gaya maka.
In bar gidan?
Ka fita na ce! Ba za ka fita ba?
Ai baka ga abin mamaki ba. Ran nan mata yadda suka cika ƙofar gida. Wannan ta ce ɗan liti ya leƙa ta tana wanka. Wannan ma ta ce ɗan liti ya leƙa ta tana wanka. Wannan kuma ta ce ɗan liti yana binta. Bai bar budurwa ba, bai bar mata aure ba.
La haula wala quwwata illa billahi. Shi ɗan litin.
Shi ɗan liti ba.
Tata.
Ha?
Babu yanzu za a yi a ce bari ya ta gudu ɗan ta yi rufe. Din saboda shi mahaifin shi Liti.
Na'am.
Ka san ai shi abokanmu ne, tare muka taso da shi. Duk inda muka shiga da bawan Allah nan sai ya je ya rashin kunya. Bai ƙyale dattijo ba, bai ƙyale tsohuwa ba, kai har wani malamin makarantar allo sai da ya ma rashin kunya.
Ai gashi irin ta. Yara ne ba tarbiya.
Kuma baka fahimci wani abu ba. Lokacin da muka yi aure, sai mun je mun nemi mace da aure na zahiri, sai ya koma daga baya ya ce wai shi yake santa. To Allah sa sun fi shi hankali da tunani, sai su ce a'a, wanda ka zo da shi shi nake so, ba ruwana da kai. A haka muka tafi da shi, muka tafi wannan muka wannan rayuwa da shi. Ba mai kwaɓa mashi ya ce ya ji.
Kaga an aka ce wannan tsohon banza ne, to daga yaron banza ya fara. In kuma ka ji yaron banza, to daga tsohon banza zai kare.
To amma ni ai tata yanzu ba wai sa ma yaron nan ido za mu yi ba. Ni zan je samu mahaifinsa. Zan faɗa mashi lalle ya kwaɓa ma yaron nan kawai. Idan ya kwaɓa masa yaron nan bai ji ba, to mu za mu yanke hukunci duk inda mu gan shi ya rashin kunya ko mu kama shi mu zazzane shi. Duk abin zai faru ma ya bai faruwa.
To kaga irin tarbiyyar mu ta da kenan. In ɗana ya laifi ka makoci na ka gani, za ka ba shi kashi. Ya zo gida ya gaya mini ma ba shi kashi, to gobe ba zai sake ba.
Zai sake ba.
Ka gani zai tashi yana ganin girman kowa.
Ƙwarai da gaske.
Amma yanzu a'a, in ka taɓa yaro sai uba ya kai ƙara kama. To gaskiya wannan ba tarbiyya ba ce.
Tarbiyya ce ba.
Na gode.
Bari ai ni garba da ka zo ka gaya min, zan je in samu shi Litin mahaifin nasa. Eh, zai abin da muka yi da shi zaka ji.
Na gode. To Allah shirya mana.
Amin amin.
Allah shirya mana.
Shirya mana. Liti.
Eh, ina jin ka.
Abin da ya kawo ni wurinka.
Eh.
Na zo ne a bisa kan ɗan kaɗan Liti.
To, ɗan arziki.
Irin abubuwan da yake a garin nan.
Eh.
Ya kamata ka kwa'a mashi.
Haka ne.
Ba gatanci ne ba, yana irin rashin kunyan da kai ka taso kana yi can muna yara ba. Ka ce ka sa mashi ido ba. To wallahi ba gatanci kai mashi ba.
To.
Saboda haka ka kwa'a masa.
To.
Yawwa, abin da ya kawo ni kenan.
Shin Malam Habu, wannan yaro fa ba abin da yake a unguwan nan. Wannan yaro ɗaya na haifa ɗaya tilo la duniya da lahira.
Haka.
Shin idan ban ɗan bashi damar shi ya ɗan warware ba, sai yau zai warware. Wannan yaro daga shi ba ban da wani. Ba wai na lalata shi ba ne, dai ya ɗan more ma rayuwarsa ne, ya ji daɗi kamar yadda ni ma na ji daɗi.
To, To amma amma Liti, in ka yi tunani ai lokacin da ka taso muka taso gaba ɗaya ɗin nan ana ta Allah wadai da kai, ana ta Allah wadai da kai, kuma ka ce ka tuba.
Me ne wannan surutu ne dan Allah dan Haka ne.
To ɗanka ya zo yana abubuwan da kai kake yi da kuma ai ya kamata a ce tuban da kai in nan kai aiki akan ɗanka ko kai mishi faɗa ko ka koya mishi ko.
To Allah wadai ɗin da ake da ni, ni a gare ni arziki ne.
To.
Saboda duk wanda kake Allah wadai da shi ba akan laifin hakinsa ba, ko ba zalunta kai ba, Allah yana wanke bawa. Kuma Malam Habu na tuba fa, baka ga an yi bakin yan mata gidan mai gari ba ne?
Eh.
Mai unguwa, ka ji na je?
Ban gani ba.
An yi wata bakuwa nan gurin, bazawara ce, bazawarar gwamnati ce, budurwa ce, ba a gane ba, ban je gurin ta ba. Shin ba mota aka sauke guda ta 'yan mata ba a gidan mai unguwa? 'Yan wannan allurar da ake ɗigawa?
Eh.
Duk ba kyawawa ba ne.
Haka ne.
Kaga na je?
Ban ga ka je ba.
Amma duk tuba na bai yi ba, ko Fir'auna ya tuba irin nawa Allah zai amsa.
Kana ji na, Liti? Kana ji na? To ni a matsayina na makocinka, dole ne in ga wani abu wanda ya an ga wani abu ya taso mai kyau ko mara kyau, ko ta ɓangare na ko ta ɓangaren ka, ya kamata ni ɗin nan in same ka, in zo in kwaɓa maka, in gaya maka gaskiya.
Ina jin ka. Eh. Eh.
In ka yi aiki da shi ya rage naka, idan baka aiki da shi ba ni na fita ga Allah.
Malam Habu, ba na ce ba gaskiya ka gaya min.
To.
Gaskiya ka gaya min, amma shi sa ido bai da kyau. Ka sa ma yaro ido, da abin da za a duniya in ya zamto da sa ido akwai matsala ciki. Ko ba gaskiya ba ne?
Haka ne.
Saboda rayuwar nan ka je da naka in je da nawa shine more mai rayuwa. Ɗan nan ba wata uwa yake a garin nan ba, ba takura muku ba, ba ruwan shi da ƴaƴanku, to ba ya ƙyale ba.
To shikenan. Ni abin nake tunani nan gaba za ka zo ka ce eh lalle na zo na gaya ma gaskiya.
To. Haka ne.
Ina shaida maka nan gaba za ka ce lalle na zo na gaya ma gaskiya.
To. To na gode.
Kuma za ka tunani eh cewa eh ni makocin kirki ne.
Na gode littafi.
Ya rage naka. In ka aiki da shi shikenan, in baka aiki da shi ba rage naka.
Na gode littafi.
Ɗan Liti, sai an jima.
Zan ga alheri. La ila fitib akan makiyana. Ka taso ka baro gidanka saboda bala'in sa ido da tsugudidi. Ka taso kamure sai ka can ɗana baka ka zo kana gaya min irin wannan a ƙofar gidana. Salon mako wasu mutane duk tuban da ne a ci gaba da zagi na kenan ko? To ka ci gaba da zuwa. Wata rana zan zama ɗan ne ma zan zama mara hankali kamar yadda baka da hankali. Nan yaron ka izo ina figan man kwano nan ina gwangwan. Me na ce? Bakwai sani da ɗana ike tashe ake faɗa shi a nan garin ake jin daɗin shi. Haka ce wai wai ana Allah wadai da ni. To Allah wadai da ni, Allah karɓa zai. Mutane da ba imani, in iskan mutane. Kaka ta yi. Har yanzu ma bata bushe ba ne shinkafa ko.
Ga ta nan.
Ga wata hayaniya ina ji a waje, ko ya aka yi?
To, ai bai wuce dai ko kai ko shi dai. Oh, to.
Yaran nan fa Yaran nan ba mutunci gare su ba, ba sai su shigo gidan nan fa.
Kan ɗauko magana. To su shigo. Duk abin da ya yi dai aka kake ɗaure mai gindi.
To.
Yauwa.
Ni na ɗaure mai gindi yayi ne.
A'a. To yau muke tare.
A'a, ai wannan ma bata taso ba. Na ga kina bakin kina meme ne ma kike kice ban da mutunci.
To ƙarya ne.
Dama kin saba faɗa haka.
Mutuncin gare ka dama?
In ba mutuncin kya zauna nan gidan? Shekara 30 da wani abu.
Haƙuri nake.
Nan fa aka kawo ki kamar irin ya akuyar mara lafiyar nan a nan irin kuɗi ba a rama aka kawo ki. Nan fa gidan kika yi wannan Ke kika noma?
Yi ga abin da nake sai da nake ci.
Ke kika noma?
Amma da kuɗi na na siya.
Ai wanda kuɗin ke kika zo da su? A kwalla? Sanda fa nake dan aikin gwamnati ne ana biya na 15 fa nake cire uku biyu in baki. Sai ki gode ma Allah.
To hakkinka ne dama.
To kuma a'a. Yaran nan fa za fa su iya shigowa gidan nan.
Ka je ka je fa. Yo, wallahi ni ko ina nan je ka.
Kina ji? Zan bi ta nan. Wannan ɗa da muka haifa namu ne. Duk abin da yaron nan yi, Allah ya shirya mana shi. Ya shafe ki ya shafe ni.
Ba yau dama nake addu'a ba.
Ya a to ba ta ma irin ta. Ni da hasada ka ina yi.
Daga
Eh? Ai za Asabe.
In za ka tashi ka je ka tashi ka je yauwa ka san me ake ciki yauwa saboda da abin da ya shame shi kai ne zaka fi jin zafi.
Eh, ke ba za ki ji zafi ba. Saboda dama bai dame ki ba. Kin zube kamar kashin dankali, kin sami gida na mutunci, kina ci kina sha, za ki wulakanci yadda kike so.
Tarbiyya ni da aka ba yaro tarbiya ka ce a'a. In an ma yaro tarbiya ka ce a'a, kai naka zai bi.
To ai in ba dan ya mana in ba dan kanshi ya kwance ba Asabe.
To kai ma kuma na
Yaron nan fa ke kike cewa da shi dan iska. In ce miki ba kyau. Wata rana ki ce wani irin shegen yaro ne. In ce miki shi bakin uwa kamawa iki. Ko? Mai ƙaramin baki ma ta yi baki ya kama yaro bare ke mai katon baki.
Ni ko ina nan.
A'a, ya ta ci kwar gida za ta iya higuwa cikin gida.
Ba ai ko ni kan ba za ta ci ba.
Ai ko wallahi tallahi ni ne na zo da faɗa gidan nan. Wallahi ina ganin ɓauna ban dukan rago.
Sewa.
Wallahi ɓauna zan daka. Ga inda nama yake zan motsi tsoka yi na zai ta baya ma zan zaga. Wallahi da ke.
Ashe kana tsoro kenan.
Da kin ji dab dab.
Ta nan zaka bayi.
A'a, ta nan zan yi.
Haba.
Iya sai da laɗi.
Da ka bi nan.
Caɓi jan. Wai har ni ɗan Liti zai leƙa a bayi? Ni zai ci mutunci a wannan garin? To wallahi tallahi ba za ta sabu ba.
To ai ba ke kaɗai ba, dukan mu nan ma abin da ya miki shi ya mana.
To in ku kun ga za ku iya jurewa, ni ko ba zan jure ba.
Kai shi sai ga muka biyo shi har gidansu shi ma.
Yawwa, wa alaikum salam.
Eh, dawo nan haka yata, dawo nan haka yata. Dawo nan. Yawwa, lafiya? Kuka zo kuka zuba jeri kamar irin dankin ɗin na cikin kabat. Lafiya?
Yawwa baba. Ɗan Liti.
Eh.
Ina wanka a bayi.
Ɗan ɗana.
Ina wanka a bayi. Na gama wanke jikina kenan zan watsa ruwa, in daga kai kawai sai na ga ɗan Liti na hange na a ta katanga.
Yana leƙen ki?
Yana leƙe na a katanga. To wallahi tallahi kuma ba zan yadda ba.
Ba ka shedi zaki min ba.
Ka shedi mana, dole maka shedi tunda ai dan da ya ja.
To idan kika idan kika min kashedi kin ga kin yi rashin kunya kenan.
ɗanka ya ja maka ko ma me aka maka
Ni abin da ke kaɗai ce mai ƙarar koko duka gaba ɗayan To in ku ɗin in ba dan mahaukata ba ne.
Dukan mu ne.
Ku huɗu wanka a bayi ɗaya ai haramun ne.
Wa ya gaya maka a bayi ɗaya muke wanka da su? Ni bayi na daban. Nasu daban.
Zamani ne sai kiga mata suna wanka bayi.
A'a to
kin ga iskanci kenan.
To ai ba a bayi ɗaya muke wanka ba, kowa da gidansu daban. Haka yake lalleƙa mu, kowa ya bi gida gida yana leƙawa, duk inda ya ji ana ɗan wanka sai ya ɗan leƙa.
Au ke ma hada ke ya leƙa. Bai shi ma in banda ɗan iskan yaro. Ka leƙa inda zaka hango abin arziki ma. Dole ya buɗe ko daɗiye. Me zaka gano a nan gurin in banda iya shege na ɗan Liti?
Zagon ƙasa ne.
Haba oga, ya riga an gama ai, kai ka san ni bana wasa ai. Da ka ce in kai zan kai oga.
Ni za a kawo ma crack a matsayin koken? To na rantse da sarkin da ya hallaka Fir'auna, idan bayan da yaron nan ya ci amana ta yana ci amanar sa ba kafuri niki.
Ba broda, ya za a yi wani mutum bil adama mai numfashi ya cinye mana iyaye?
Na ce ka
kana tsaye kana ganin shi yana numfashi.
Gaskiya na faɗa maka sa.
A gabana fa ina kallo na shigo na tarar da shi ya kashe.
Amma a tunanina ba shi ya kisan nan ba.
To me yasa kice ba shi ya kisan ba?
To a dai bar mu jami'an tsaro su yi aikin su.
Ba ni account number ka in tura maka miliyan 1. Na san zai ishe ka kai zirga-zirga gano gaskiya.
What?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Malam, kana son rayuwarka tun wuri gwara kai maza maza ka bar nan wajen.
Ai ba zai yiwu ba.
Afuwa ƙaramin sarki. Bako ne na hannun dama na ne, bisan akwai mai gurbin ba.
Da tuni ka faɗa gurin nan.
Gidan uban wa ka tsaya?
Wallahi mun fito hanya muka haɗu da wayannan yayan karnukan baƙaƙen kaya.
Kai! Malam, daga ina kake?
Wallahi ranka ya daɗe, tun safe nake ta neman na halak da zan zuba a bakin salati.
Mu neman abin da za mu sa a bakin wuta muke?
A'a, ni ban faɗi haka ba.
Ta da kanka da kanka. Duka musu. Akwai fiye da ake sayarwa ₦5. Ka je ka sha ka jika makoshinka. Zo, ba za ka gode ba?
Na gode.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk jikin da ya gina da haram makomarsa wuta ne.
In dai muddin kace za ka tsaya a salarinka a wannan aikin, ba abin da za ka samu. Balantana ka bar mu 'ya'yanka gado.
Da bari da bari, bari da kuma ɓamɓara, dole in ɗauki ɓamɓara saboda ɓamɓara ba ta tasiri a gidan ɗan Daudu. Saboda haka duk lokacin da ya ga rago yana gudu a filin daga, kada ka taɓa yaudaran ka da cewar tunanin wai gudun mutuwa ne. Duk wanda ya san wadda ta haife shi ta haife shi da jinin halaliya, ka kawo jikina. Waye kai?
Ba za ku iya taɓa shi ba har sai kun wuce ni.
Oga, ya kamata a ce mu tsayar da abin nan da suke yi fa.
Ai bari za ka yi su gama faɗa domin za mu samu na abinci a nan.
Ka ban mun wannan mutumin in cinye shi.
Fansar waye.
Ina son ka mai balli-balli. Sannan ina so ka duba min ka gani idan ka ce shi ba ta zamani ba ce, ina son a mai ta zamani.
Wannan an gama. Da wanda yake jikinka da shi ake haɗa baki domin a cutar da kai.
Gaskiya ne, haka ne.
Ina son ki kuma ba zan taɓa daina son ki ba daga nan har zuwa lokacin da raina zai ban kwana da gangan jikina.
Je ki same shi, kuma na rantse da Rabbil Izzat, idan kika mai rashin kunya sai na huda wuyan ki.
Wawa sha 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 sakarai kawai.
Ka rasa uwar me ya gani ma a jikin wannan halittan wai zai yi ta.
Sai na kashe mai gari, sai na kashe DPO, 'yan sandan garin nan ba su da amfani.
Fansar waye.